Mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya bani muƙami na riƙe wannan gidan. Mai girma gwamna sai da ya gaya mani magana a haka: "Injiniya, zan baka coordinator na Katsina Youth Craft Village, ka riƙe amana, kakka siyasantan mani da al'amarin da ya shahi matasan jihar Katsina. Kada ka siyasantan mani da ci gaban matasan jihar Katsina. Duk abin da matasan jihar Katsina suke buƙata wanda za su dogara da kansu, su koyi sana'a, su dogara da kansu, to ka je ka yi shi. Da izinin Allah gwamnati za ta ba da cikakken goyon baya da haɗin kai. Kowaye ya zo, in dai ɗan Katsina ne, ko daga wace jam'iyya yake, kuma ko a ina yake, kada ka sa min siyasa a cikin hidiman matasa, kar ka sa min siyasa a cikin hidiman matasan jihar Katsina. Ka yadda?" Na ce na yadda. Ka ji tsoron Allah akan abin da za ka je kai musu, ka kyautata musu, a yi masu abin da ya kamata. Matasan nan suna raina, matasan nan su ne ni, matasan nan su ne rayuwarmu baki ɗaya.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
To gaskiya sauye-sauye ne ba iyaka. Farko, mai girma gwamna, wannan tana ɗaya daga cikin wuri da ya ziyarta da kanshi, ƙaranci sau biyu, ya shigo da kanshi, ya kewaya da kanshi, ya gane ma idanun shi. Da ya zo ya ga abin da ya gani. Kowa ya sani a jihar Katsina yadda wannan waje ya mutu ya koma, kowa dai ya san dai yadda aka samu wajen. Amma bisa da jajircewa ta mai girma gwamna, ya ce lallai abu ne wanda ya shafi matasa na jihar Katsina. Saboda haka zai zo da kanshi ya gane ma idon shi halin da wajen yake ciki. Haka yo takakkiya ba ɗaya ba ba biyu ba, ya zo ya gane ma idon shi. Kaga wannan abin tarihi ne. Da ya zo ya gane ma idon shi, ya ba mu dama, ya ce lallai duk abin da ya kamata a yi, a yi cikin ƙanƙanin lokaci a gyara rayuwar matasan jihar Katsina su dogara da kansu. Dalilin haka muka je mana mai girma gwamna da tsare-tsare masu tarin yawa wa'anda muke kallon da taimakon Allah za su taimake mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da farko, malaman da muka iske a gidan nan, kusan tun da aka kafa gidan shekara kusan 16 ko ai ta ma 16 I think, ko kamar tun daga 2009 zuwa yanzu, kamar shekara kusan 16 ko sha yawwa. To tun da aka kafa gidan ba a taɓa, muna da malamai instructors wanda su ne ke koyar da matasan nan, amma haka nan suke zaune, babu horo, babu ba, haka nan suke. Mai girma gwamna ce mataki na farko da za a gyara rayuwar matasan jihar Katsina ta hanyar koya masu sana'o'i su ne su kansu malaman ma a ɗauke su a kai su a horar da su, a ba su cikakken horo na zamani yadda za su yi daidai da zamani don su iya sanin abin da za su zo su koyar da mutane. Haka mai girma gwamna ya kace wannan tarihin wanda ba a taɓa yi masa ba. Aka ɗauke su aka kai su har garin Kano, suka yi kwanaki, aka ba su training, wanda kuma yanzu haka bayan dawo mu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu akan abin da aka je aka koyar da su.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To yadda muke ɗaukar ɗalibai da kafin zo mai girma gwamna, kara zuba ake a an ce maka yanzu akwai mutum 1000 a nan gidan kaɗai, ya yaye matashi tsakanin maza da mata sama da 45,000. Gidan duka. Yanzu matasan nan 45,000 suna ina? Me suke yi a cikin jihar Katsina? Wa ya san inda suke? Mai girma gwamna ya ce a'a, lallai a bi da hanyar da za a bi a nemo su, a ji kokensu, tunda dama ga sharaɗin da ya kawo mu, ba za a siyasanta mashi da al'amarin da ya shafi matasan jihar Katsina ba. A nemo su, a zo a zanna a ji meye suke ciki, a duba a ga halin da suka samu kansu, gwamnati ta iya sanin ta ina za ta shigo ta ƙara tallafa musu. Wannan aikin sai mai girma gwamna. Hanyar da ake bi a shigo da ba da fam ɗin ake a ƙananan hukumomi.
Kawai za a baka ka tai shi kenan, ƙaramar hukumar ka a baka. In ka san wani, kamar yadda na ji labari, in ka san wani ko kana da wani a baka. To wannan tsarin wannan karan an canza. Community Development Program wanda mai girma gwamna ya kirkiro, su ne muka yi haɗaka da su, muka ba su wa'annan fama-famai, muka ce lallai al'ummar jihar Katsina, al'umma su ne za su kawo wa'anda suke so a koya ma wannan sana'a da kansu. Da mai girma gwamna ya haɗi zai mai da a gwamnatin kacokam awa a hannun al'umma. To mu ma tun daga nan Youth Craft Village mun maida ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, su ne za su kawo wa'anda za su shigo wannan makaranta. Shi yasa nakan hiɗi, matashin jihar Katsina yau bai da dama da zai ce wai yana zanna haka nan baya komi, baya da abin yi a ƙarƙashin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Duk yaron da ya zo yana boarding, da sahe sai ka ba shi tea da biredi da madara, da rana sai ka ba shi shinkafa da nama, da daddare ba ka ba shi tuwon masara, sai ka ba shi tuwon shinkafa. Sannan in ya bai da lafiya, akwai clinic na nan da ake ba shi magani. Sannan uniform da zai sa, gwamnati za ta ba shi. Takalmin da zai sa, gwamnati za ta ba shi. Katifar da zai kwanta, gwamnati za ta ba shi. Sannan kuma wata gwamnati ta kawo kuɗi ta ba shi ya sai sabulu ko omo ya wanki. Sannan kuma in ya gama, gwamnati ta kawo cikakken tagomashi na koya na abin da ya koya ta bashi. Gaya man a Najeriya inda ake samun wannan gata. Gaya man matashin da ke da wannan gatan a duk Najeriya in banda matasan mu na jihar Katsina. Ta aiki mai girma gwamna ne. Ta aiki mai girma gwamna ne. Kaga ashe mai matasa muke kira su zo su haɗu su kama ma mai girma gwamna ya sabke nauyin da Allah ya ɗora mashi, kuma gashi yana sabkewa. Wannan shine insha Allah.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To, kamar yadda ka sani, da a tarihin gidan tun da aka kafa shi, in yaro ya zo ya karatu, ya koyi sana'a, ya gama, ana samun best 10, da Hausa ya zan ci irin kamar mafi ƙwarewa 10 a ba su. In department mutum 100 ne, to kaɗai mutum 10 za a ɗauka a ba su. Sauran 90 ɗin ba a ba su komi, sai dai a ba su certificate. Muka yi magana da mai girma gwamna, kasancewar shi al'umma ake kallo. Shi skills muka ba da shawara, ko mai girma gwamna dama shi kunnuwan shi buɗe suke akan harkar ne an sa shawara in dai za ta ciyar da al'umma jihar Katsina gaba. Mai girma gwamna muka ba shi shawara, yanzu kamar misali ka koyi saƙa, ni ma na koyi saƙa. In ka ba mu zaren saƙa, ƙila ni cikin minti 5 ina iya saƙa ma riga, ƙila shi honorable sai ya awa 1. To amma daga ƙarshe duka me muka yi? Duk saƙa muka yi. Sai dai a ce mi, a ce ban iya, a ce ni na iya shi bai iya ba, ba zai yi ba. Sai dai kawai a ce mi wane ya fi wane sauri. To haka harkar skills take. To mai girma gwamna ya ce wankin tarihin da ake da shi na ɗaukar ƙwaya goma goma kaɗai a ba su, sauran kuma su tai su gane. Mai girma ya ce ba a gwamnatin shi ba. Duk yaron da ya shigo Katsina Youth Craft Village kuma yake da attendance kashi 70 cikin 100 na zuwa makaranta, mai girma gwamna ya ce lallai a ɗauki kaya masu ɗimbin yawa a bashi ya tafi koyi sana'a. Kaga tarihi ne wanda tun da aka kafa shi ba a taɓa yi ba sai yanzu. Kuma haka za mu yaye su cikin wannan watan da izinin Allah, kuma haka za mu ɗauki kayan su baki ɗaya mu ba su. Kamar wadda ta yi catering, in ba mai girma gwamna ba zai ma wannan abu. Wadda ta yi catering za a ba ta deep freezer, a ba ta set na tukane, a ba ta gas cooker, a ba ta set na kayan kicin. Duk restaurant ta haɗu. Wadda ta yi tailoring, ko a Najeriya duka inda ake program in an yaye ɗalibai an koya masa sana'a, wadda ta yi tailoring keken ɗinki ɗaya ake bata, butterfly, wannan na normal ɗinki. Amma mai girma gwamna ba haka yi ba a nan gidan. A'a, keken ɗinki biyu za a ba kowane ɗalibi ya koyi sana'a keken ɗinki, ya koyi tailoring. A bata normal keken ɗinki, an kawo maki normal keke, normal ɗinki da keken ki. In da industrial na zamani, haka kowace za mu haɗa mata kekuna biyu, haka mai girma gwamna ya ba su.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya.
Alhamdulillah, a al'ummar jihar Katsina ko da yaushe suna godiya da Allah ya wadata sai albarkace su samun Malam Dikko Umar a matsayin gwamnan su.
Ba don wani abu ba, Malam Dikko Umar Radda ya nuna dukkanin irin commitment wurin ganin cewa ya kawo al'umma sauƙi, ya taimake su kuma ya gina su. Misali, ana magana matasa, Malam Dikko Umar Radda shine gwamna na farko wanda ya ɗauki matasa sama da guda 10,000 aiki a gwamnatance kenan a cikin shekara ɗaya. Malam Dikko Umar Radda shine gwamna na farko wanda ya ɗauki mutum 3,000 da wani abu ya koya masa aikin kanikanci. Malam Dikko Umar Radda shine gwamna na farko wanda ya ɗauki yaro 200 da wani abu ya koya mashi a yanda ake aiki da social media, kuma aka gama aka ba su abubuwan da za su yi amfani da su a nan ƙarƙashin ma'aikatar KASEDA. Shekaran jiya a Local Government Service Commission, Malam Dikko Umar Radda ya yi kwamishinan na ba ma yara da koya masa sana'a da jari na naira miliyan 256, wanda wasu za a ba su naira miliyan ɗaya ɗaya matasa su dogara da kansu, wasu za a ba su 500,000, wasu za a ba su 200,000, har masu 100,000. Duba da yanayin irin abin da ake tunanin za ka iya yi ka dogara da kanka. Saboda Malam Dikko Umar Radda gwamna ne wanda bai yarda da lalata rayuwar matasa wurin koya masa banga da shaye-shaye. Ɗan siyasa ne wanda yake so yanda yake so ga 'ya'yan sun zama nagari, to yake so sauran al'ummar jihar Katsina ga sun zama nagari. Saboda mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne ɗan mutunci, mutum ne wanda ya taso da gidan daraja, gidan kima, gidan malamai, gidan sarakai. Dan haka za ga dukkanin abubuwan shi babu ashararanci, babu saɓa ma doka, babu saɓa ma ƙa'ida. Mutum ne wanda ko da yaushe ganin shi cewa za a yi ya gina al'umma, mutane sun dawo cikin hayyacinsu. Shi yasa dukkanin inda Malam Dikko Umar ɗaya gitta zaka ji al'umma suna jin kamar su je su kama su ɓoye gidan suna kallon shi, ganin cewa Allah ya kawo masa mutum mai ceton su, mai kawo masa agaji, mutum mai ɗauke musu dukkanin wasu matsaloli idan sun tunkaro su. So kaga irin samun gwamna irin Malam Dikko Umar Radda, kaga fawa cewa ce daga Allah subhanahu wataala, kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. Ka diba ga yadda aka ƙirƙiri wannan hukuma ta KASEDA, aka injecting over 10 billion naira domin a ba ma ƙanana da matsakaita masana'antu dama su zo su anshi bashishshika, su kasuwanci ba tare da interest ko naira ɗaya ba. So kaga mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Kuma dukkan wanda ke jihar Katsina ya ga an fara disbursing wannan kuɗaɗe, an fara ba da wannan kuɗaɗe, mutane sun fara kasuwanci da su, wanda wasu kasuwancin su duba da yanayin a recession da muka ta shiga kala kala, kasuwancin su ya kai ƙasa, ya kai lalacewa. So amma wannan abu da aka ba siyasa sun ɗan yi reviving kasuwancin su. So kaga irin wannan abun da ake su ne wanda directly suke iya taɓa zuciyar talaka, suke iya kuma talaka ya gane cewa ana yin gwamnatin nan don su. Idan ka ɗauka irin wannan hukuma wadda suna department ya kai guda kusan 20, wanda ana koya ma matasa sana'o'i kala-kala domin su je su dogara da kansu. Dukkanin mutumin da ya gina matasa to ya gina al'umma, kuma duk wanda ya rushe matasa ya rushe al'umma. So Malam Dikko Umar ƙoƙarin shine ganin ya za a yi gina al'ummar jihar Katsina. Sai za ga cewa dukkanin abin zai kawo yana kawo shi ne domin ya gina matasa. Gwamna ne matasa, matashin gwamna ne, gwamna ne wanda ya san ciwon matasa, gwamna ne wanda ya damu da al'amuran matasa maza da mata. Don haka mu addu'a mu shine ya Allah ka ci gaba da shiga cikin hudodin Malam Dikko Umar kamar yadda ka saba. Allah ka kama mashi, Allah ka dafa mashi, Allah kar ka bar shi da wayan shi da bara shi da iyayen shi. Muna roƙon al'ummar jihar Katsina, especially matasa, da su ci gaba da amfani da wannan damammaki da ake kawo musu, tunda Allah ya kawo musu gwamna nasu, gwamna na matasa mai son su, mai ƙaunar su. Su ci gaba da amfani da wannan damammaki domin ganin sun gina kansu, sun gina goben su, sun taimaki yan uwansu, sun taimaki iyayensu. Domin irin wannan damar ba dama bace wacce ake amfani ake wasa da ita. Don haka kullum al'umma zaka cewa suna Malam Dikko Umar da addu'a san bakka, Allah ka iya mashi, Allah ka taimake shi. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Katsina kar su gajiya da taya wannan gwamnati ta mu fatan alkhairi da addu'a, su ci gaba da taya mu addu'a. Muna ganin tasirin addu'a da suke gwamnatin Malam Dikko Umar da shi yasa ga cewa duk abin da muka ɗauko Allah yana shiga cikin hudda, Allah yana kama mu, Allah yana shige mu gaba har ganin mun kai ga nasara.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.